To idan ka kalli dai duniya gabaki ɗaya abin ya shafa, za ga zirga-zirgar jiragen sama a duniya gaba ɗaya ta tsaya. Wasu ƙasashen mutane an ce su zauna a gida. Abin ya shafi kamfaninnuwa da masana'antu. Ita kanta ƙasar China za ka ga rashin aikin yi ya ƙaru da kaso 6.2. Abubuwan da masana'antunsu suke samarwa ya ragu da kaso 13.5. In kuma ka da ita ƙasanmu Najeriya, za ka ga cewa mai da muka dogara da shi, wanda muka ce za mu haƙo miliyan 2.180, za mu riƙa sai da shi akan dala 57, za ka ga ya karye a kasuwar duniya saboda demand ɗin, buƙatarsa da ake yi ta yi ƙasa, sannan an kawo shi da yawa ita kasuwar duniya. So za ka iya cewa wannan abun zai taɓa ko ya taɓa tattalin arzikin Najeriya, domin kuɗaɗen mai ba za su samu ba. Kuɗaɗen bashi da muka ce za mu je mu ciyo kimanin tiriliyan 2 da biliyan 200, shi ma wannan za mu iya cewa ba zai samu ba. Sannan ka kalli kuɗaɗen haraji da muka ƙaddara za mu samu a kamfaninnuwa da masana'antu, shi ma za a samu tsaiko matuƙa domin an rufe waɗannan masana'antun da kamfaninnuwa da makamantansu. Saboda haka shawara abu na ƙarshe, na farko, ya kamata ita gwamnati in ta zo yin kasafin kuɗi ta yi kasafin kuɗin da ta san zai yiwu, abin da muke cewa realistic budget, na ɗaya ke. Sannan na biyu, wajibi ne gwamnati mu daina dogaro da mai, mu tafi abin da ake cewa economic diversification, baza koma, bunƙasa harkar noma, harkar masana'antu. Shi kuma wannan dole kafin a yi shi dole ka samar da wutar lantarki, ka samar da tsaro, a inganta hanyoyi da makamantansu. Abu na ƙarshe, wajibi ne kuɗaɗen da ake kashewa na gudanar da gwamnati a rage su, abin da ake cewa cost of governance. In ka duba budget za ga gwamnati ta ware tiriliyan 4 da biliyan 840 wajen albashi, gudanar da gwamnati. To shi ma wannan akwai buƙatar gwamnati ta rage shi matuƙa. Sannan kamfaninnuwa da masana'antu a ba su lamunin kuɗaɗe. Na ji yanzu an ce kuɗin ruwan ya koma kaso 5, kamata ya a mai da shi 0% ko 1% don su samu dama da za a yi abubuwa da tattalin arzikinmu zai numfasa.